Ranar 15 ga Oktoba, Malam Abubakar Tafawa Ɓalewa, malami a makarantar Middle ta Bauchi, ya wallafa maƙala a jaridar Najeriya ta Arewa mai taken "Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu", domin wayar da kan al'umma kan dalilan da ke sa a biya haraji. A cewarsa, wani abokinsa ne ya koka kan zaluncin da ake musu na karɓar haraji, sai ya tambaye shi ko saboda me yake biyan haraji, sai ya ce don ba shi da zaɓi, saboda kuwa bai ga abin da ake tsinana masa da kuɗin ba. Ɓalewa ya ce abu na farko da ake da haraji shine samar da tsaro da zaman lafiya. A da ana ta yaƙe-yaƙe, ƙwace da fashi da makami, amma yanzu an samar da 'yan sanda da 'yan gadi har ma da sojoji domin tabbatar da zaman lafiya. Ga asibitoci, ga hanyoyi, duk don kyautata rayuwarmu. A dunƙule dai, Malam Tafawa Ɓalewa ya nuna cewa jahilci ne kawai ke sa mutane ke kallon haraji a matsayin zalunci. Wannan dai babbar kariya ce ga gwamnatin mulkin mallaka a lokacin da talakawa ke fama da matsi. Daga.